Zaren da gizo-gizo yake saƙawa, babu wata igiyar da ta kai shi ƙarfi a duniya. To sai suke cewa ai wannan yana karo da ayan nan, tunda Allah ya ce mafi raunin gida, sai kuma ga ilimin zamani ya nuna cewar zaren gizo-gizo shine zare mafi ƙarfi a duk duniya. To malamai sun ce ba shakka wannan mu'ujiza ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa ma Alƙur'ani. Bari mu ba da misalai kamar guda huɗu. Na ɗaya, misali na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da gizo-gizo, wata hikima sai Allah ya nuna cewar mai ginin gidan ma mace ce ba miji ba ne. Don Allah ka karanta ayar da kyau. Kamasalil ankabuti, sai aka ce ittakhazat baita. Allah sai ya ba da misali da gizo-gizo ya yi gida, amma ba a ce namiji ba, sai aka ce macen gizo-gizo ta yi gida. To daga nan kawai ka san gida ya rushe. Mace ce ta yi gida, in ji Allah. Kaga mu'jiza ce ta Allah. Saboda haka idan aka ce innal ankabutal unsa hiya allati tabni baita, macen gizo-gizo ita ke tsayuwa ta yi gidan, ba namiji ba ne. Wannan shine bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani. Da yake jinsin gizo-gizon suna nan daban-daban, amma Allah yana ba mu misalin da abin da ya fi shahara. Shi sa sai ya ce ittakhazat baita. Wannan wata haƙiƙa ce lam yakun li ahadin ilmun biha qabla nuzulil Qur'ani. Kafin Allah ya saukar da Alqur'ani, babu ɗan adam da ya san cewa a halittar gizo-gizo waye yake saƙar gida. Sai da Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da Suratul Ankabut, sai aka gane mace ce. To daga lokacin duk wani mai bincike ya fara bincikensa. Kaga Allah ya riga ya faɗa mana, sai ya zama masana a yau da sun bincika sai su gane, ai ba shakka fa a cikin gizo-gizo mace ke saƙar, ai mace ce take saƙa. To kai da kanka ma ka ba kanka amsa. Idan aka ce mace ta yi gida, ai ko a tarin mata ne an san wannan gidan da wuya ya ɗore. Wannan gida yana da ƙarfi? Ai da kanka zaka ce bai da ƙarfi. Kaga an samu amsa guda. To sannan amsa ta biyu da Allah maɗaukaki ya faɗa, inna auhanal buyuti. Idan aka yi la'akari da gidaje, gidaje gaba ɗaya, gidan da ya fi rauni, labaitul ankabuti, lallai gidan gizo-gizo ne. Kaga ya gwada cewa Allah masani ne. Yanzu abin da ilimin zamani ya fito da shi, zaren gizo-gizo ya fi ƙarfi. Ai ba akan zare Allah yake magana ba ko? Allah bai ce zaren gizo-gizo ba, mafi raunin gida gidan gizo-gizo. Baitul Ankabut huwa da'if wa laysa khaytuhu. Gidan ake magana ba zaren ba. Ai ko idan ana maganar gida to ba zare ake magana ba. To idan ko aka ce gidan gizo-gizo yana da rauni, bari mu dubi gidan. Ai Allah Maɗaukaki ya yi halittu daban-daban, ƙwari, tsuntsaye, mutane. Duk halitta in ka duba idan ta yi gida, takan yi wannan gida ne don ta kare kanta daga zafi ko sanyi, ko inda za ta haɗa, za a haɗu iyali a fake, inda za a tsira daga abokan gaba. Shin gidan gizo-gizo ya samar da waɗannan? Kaga gidan gizo-gizo baya maganin zafi, baya maganin sanyi. To sannan kuma ba inda za a raɓe da miji da mata a ce sun samu mafaka, bare kuma da yaransu. To kaga kenan shi Allah ba magana yake akan zaren ba, akan gidan ne. Ya yi magana akan auhanal buyuti, gidajen dabbobi da ƙwari kaf. Inda za ka duba gidan da ya fi rauni, labaitul ankabuti, na gizo-gizo ne. Kuma har yanzu dai haka ya tabbata ɗin. Kaga kenan mu'jizar Alƙur'ani ne. Sannan na uku, idan ana maganar gida, ai gida shine abin da ya haɗa iyali ko? Gida shine abin da ya haɗa iyali. Idan gida bai haɗa iyali ba, wannan ba gidan kirki ba ne. To idan ka dubi rayuwar gizo-gizo, wanda shi Allah bai ma faɗa a cikin Alƙur'ani ba, illa dai ya gaya mana mafi raunin gida shine na gizo-gizo. Wato abin da ke faruwa, ita za ta saƙa gidan, ita ce za ta saƙa gidan ba namijin ba. Bayan ta gama saƙar gida, shi mijin da sanda zai taho in yana buƙatar ma jima'i da ita. Idan yana buƙatar ya tara da ita, to sai da dabara. Idan har ya tara da ita, to shine abincin farko. Gizo-gizo zai cinye shi, matar.
Za ta cinye mijin. Yanzu kaga Allah ya tabbata mana da gaskiyar magana. To, ana angwanci mace ta cinye miji. Wannan gida yana da ƙarfi kuwa? Kafin ya gama jima'in kwanansa ya ƙare, ta cinye shi. To sannan idan ta yi ƙoyin ta ƙyanƙyashe, yaran suna fitowa, wannan zai cinye wannan, wannan yana cinye wannan, kowa ta kansa yake yi. Kaga kenan babu uba, ba uwa, ba 'ya'ya. Wannan ku a ce mar gida mai ƙarfi? Kaga har yanzu dai Allah ya tabbatar da ilimi na Alƙur'ani, mu'ujizarsa tana nan. Babu wani ilimin da za a gano wanda zai nuna ƙaryar Alƙur'ani, wallahi babu shi, sai dai gaskiyan Alƙur'ani, domin wanda ya saukar da Alƙur'ani shine mahaliccin sammai da ƙasa, mahaliccin kowa da komi, wanda ya fi kowa ilimi. Saboda haka yasa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna auhanal buyuti, mafi raunin gidaje shine gidan gizo-gizo, in ka dubi saƙar gidan akwai rauni, in ka dubi tsarin gidan akwai rauni, in ka dubi rayuwar gidan akwai rauni, ta ko ina ka duba akwai rauni. Har ma abu na ƙarshe shine da masana suke cewa babu zaren da ya kai na gizo-gizo ƙarfi. Nan kuma ilimi ya tabbatar da cewa zaren gizo-gizo ƙarfinsa baya wuce awa 24. Kaga an dawo maganar Allah. Duk ƙarfin da Allah ya ba ma zaren gizo-gizo baya wuce awa 24 ya gama. Saboda haka in dare ya yi, ita wannan matar da ta saƙa wannan gidan rugawa take ta nemi rami ta ɓuya, saboda wannan gidan ba zai kare ta ba. Ashe kaga gidan dai ba shi da wata ma'ana. Yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ɗin ya tabbata a cikin Alƙur'ani, illa kawai yana samar mata a matsayin tarko yadda take samun abinci, amma a matsayin gida bai amfanar ba, sai dai a matsayin me? Tarko. Kaga shi Allah baya magana akan tarkon da gizo-gizo yayi baya tasiri, la, yana tasiri. Ba akan tarko ake magana ba, akan gida. Daga cikin halittu gizo-gizo idan ya ɗauki wannan saƙar a matsayin gida, to gidansa ya fi kowanne rauni. Allah ka ƙara mana fahimtar Alƙur'ani.